الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu a wannan channel ɗin tamu ta Darul Ilimi, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ma ga mu Allah ya kawo mu domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafinmu mai suna Al'ishmawi, wanda muke koyon yadda ake yin alwala, yadda ake yin tsarki, yadda ko ake yin sallah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma aikata daidai. Idan dai ba manta ba, a darasinmu da ya gabata mun fara karatu ne a babi da ke mana bayani game da farillan sallah da sunnoninta da kuma mustahabbanta da kuma makaruhinta, wanda mun fara karatu a farillan sallah, ba mu kammala farillan sallah ba sai lokaci mana halin nasa. Kai tsaye za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam ya ci gaba da cewa wassalamu, da kuma yin sallama. Sallama da kuka sani, alma'arufu, wacce aka santa ita sallamar kenan, bil alifi wal lami, da alif da lam. Kun san sallama a Musulunci ana cewa salamun alaikum. To na sallah ba cewa ake yi salamun alaikum ba, a'a, dole sai an ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Duk mutumin da ya ce salamun alaikum a ƙarshen sallarsa bai yi sallama ba, sai ya amfani da alif wallam, assalamu alaikum. Wannan ita ce sallama wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya wa sahabbansa, sahabbai kuma suka koya wa tabi'ai, tabi'ai kuma suka koya wa tabi'u tabi'ina, har ya zo kanmu a yanzu. Wattumaninatu, da kuma nutsuwa a cikin sallah, wal i'tidalu, da kuma daidaito. Malamai sun bambance, sun yi ƙoƙari, sun bambance, sun fayyace tsakanin at-tumaninatu da kuma al-i'tidalu. Suka ce at-tumaninatu, at-tumanina ana samu ne yayin da mutum yake tsaye yake karatun Fatiha da sura. To a nan ne ake samun nutsuwa. Kada mutum ya yi waige-waige, kana kallon gabas da yamma, kana daga kanka ka kalli sama, ka yi nan, ka sosi jikinka, ka fitar da wayarka, ka mayar, ka fitar da hankicin ɗinka. Wannan kun ga ba samu at-tumaninatu a cikin sallah ba kenan. Sannan kuma al'itidalu, daidaito, shine a duk lokacin da mutum idan ya yi ruku'i ya miƙar da gadon bayansa, sannan kuma ya ɗaura hannayensa akan gwiwoyinsa, ya baje yatsunsa, sannan sai ya karanta subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim aƙalla so uku. Sannan sai ya ɗago ya ce sami Allahu liman hamidahu. Daga nan in shi kaɗai yake sallah sai ya haɗa da Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu. Duka waɗannan riwayoyi sun inganta daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ina da fatan malamai sun fahimci abin da ake nufi da tumanina Da kuma al'itidalu. A taƙaice, idan aka tambaye ka a ina ne ake samun natsuwa, sai ka ce a tsayuwa. Mutum ya daidaita tsayuwansa a lokacin da yake karatun Fatiha da kuma sura. Hakanan wato daidaituwa shine a lokacin da mutum ya yi ruku'i ko a lokacin da mutum ya yi sujuda. Sai malam ya ci gaba ya ce, wa amma sunanu salati, amman sunnonin sallah, fasna ashara, 12 ne. Na farko, as-suratu, karatun sura, ba'dal fatihati, bayan an karanta Fatiha. Bayan an ɗauko, idan mutum ya zo shi ya yi kabbaran harama ya karanta Fatiha, to sura da zai karanta a bayan karatun Fatiha ko ayoyi da zai karanta a bayan karatun Fatiha, yin haka sunna ce. Shine mai Hiziya yake cewa, au ma ya ƙumu makamuha, ko kuma abin da zai tsaya a madadin sura. Yanzu misali, idan ka karanta ka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, sai ka ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatil muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harsi dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Kun ga wannan ai aya ɗaya na karanta, aya ɗaya tak na karanta. Ya halatta ka yi ruku'i ka ce Allahu akbar, ko kuma ka karanta sura su kutum da guda, musamman ma gajejjerun surori irin su Alam Nashara, irin su Wadduhe, irin su Wallaili, irin su Washamsi. Shine sai ya ce ba'adal Fatiha, bayan karatun Fatiha, fi raka'atil ula, a cikin raka'a ta farko, wasaniyati, da kuma raka'a ta biyu. Kun ga idan kun lura, sallan azahar, la'asar, magariba, isha, duk waɗannan salloli guda huɗu da muka lissafo suna da zaman tahiya bibbiyu kowace sallah daga cikinsu. Mu faro daga azahar. Azahar ana yin zama biyu a cikinta. Kafin a yi zama na farkon nan, idan mutum ya tada sallah, a raka'a ta farko zai karanta Fatiha, sannan ya karanta sura. A raka'a ta biyu in ya miƙe zai karanta Fatiha, sannan ya karanta sura, sannan sai ya zanna ya yi tahiya. Idan ya yi tahiyan nan, in ya miƙe, Fatiha kaɗai zai karanta a raka'o'i biyun ƙarshen nan, sai ya zanna ya yi tahiya, sai ya sallame. Haka a sallan la'asar. Sallan la'asar da azahar ba su da wani bambanci tsakanin karatu da komai da komai, sai dai bambancin niyya. Da niyya ake bambanta su. Nan in ka zo a zuciyarka za ka ƙudiri aniyan cewa za ka yi sallan azahar. Nan in ka zo a zuciyarka za ka ƙudiri aniyan za ka yi sallan la'asar. Amma karatun da komai iri ɗaya ake yi. Kun ga ai karatunsu a ɓoye ake yi, tunda salloli ne na rana. Haka sallan isha'i, idan ka zo sallan magariba kai, sallan magariba raka'a biyun farko karatu Fatiha da sura, sai dai bambancinsa, ko in ce bambancinta da sallan azahar da la'asar, ita magariba raka'o'i biyun farko karatun fayyacewa ake yi, ma'ana bayyanawa ake yi. Haka raka'o'i biyun farko na sallan isha'i, ita ma karatun Fatiha da sura bayyanawa ake yi. Asuba kuma raka'o'i biyu ne, shikenan duka raka'o'in biyu fayyacewa ake yi. Shine malam ya ce fi raka'atil ula, a cikin raka'a ta farko, wa thaniyati, da kuma raka'a ta biyu. Wal qiyamu laha, da kuma tsayuwa domin karatun sura ɗin sunna ce. Kun ga idan a duk lokacin da ka zo za ka yi sallan azahar ko sallan la'asar ko sallan magariba ko isha'i, mai yin sallah kai kaɗai, a duk lokacin da ka kammala karatun Fatiha ka shigo cikin karatun sura, to ka sani sunnoni biyu kake yi. Karatun Fatiha, karatun sura sunna ce, tsayuwa domin karatun sura sunna ce. Shine sai ya ce wasirru, da kuma ɓoye karatun, fi ma yusarru fihi, a yayin da ake ɓoye karatun, kamar yadda muka bayyana, kamar yadda muka zayyana ɗazu, muka ce muku A sallolin azahar da la'asar duka karatun ɓoyewa ake, ana asirtawa. To ka ɓoye karatu a cikin sallan la'asar, ko in ce sallan azahar da la'asar, sunna ce. Sannan kuma ka sani a matsayinka na mamu, a duk lokacin da liman yake karatu a ɓoye, kai ma fa wajibi, wato sunna ce kai ma kai karatu. Misali kamar sallan azahar, in aka zo in ka kabbara, ba wai za ka ja bakinka ne kai gum ba, a'a, za a karanta Fatiha. Idan ka karanta Fatiha, sai ka ɗauko sura ka yi ta yi, kana yi, kana yi, kana yi. A lokacin da limaminka in yayi ruku'i ya ce Allahu Akbar, sai ka yanke wannan karatun. Kar ka ce sai ka karisa wannan karatun suran, a'a. A lokacin da ya ce Allahu Akbar ya yi ruku'i, kawai shi kenan, sai ka yanke wannan karatun, sai ka yi ruku'i tare da wannan limamin naka. Wal jaharu, da kuma bayyanar da karatu, fi ma yujharu fihi, a inda ake bayyanar da karatun. Shine malam ya ce wa kullu takbiratin, dukkanin kabarbari, ma'ana dukkan faɗan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sunnatun, sunna ce, illa takbiratal ihrami, banda kabaran harama, fa innaha fardun, ita kam farilla ce. Kabbaran harama, kabbaran da ake buɗe sallah da ita, to wannan fa farilla ne. Ko da ma kana koyi da liman, liman ba zai ɗauke maka kabbaran harama ba. Akwai abubuwa da liman ba zai taɓa ɗauke maka ba. Misali kaman kabbaran harama da yin niyya da sallama, waɗannan abubuwa guda uku limami ba zai taɓa ɗauke maka ba. Amma idan mutum ya zo shi, in ya zo zai yi koyi da liman, idan ya yi niyya a zuciyarsa cewa yanzu zai yi sallar isha'i, in ya ce Allahu akbar, daga nan in ya ga dama kada ya sake cewa komai har a idar da sallah, har liman ya ce assalamu alaikum, shi ma daga nan ya ce assalamu alaikum, sallarsa ta yi. Shi yasa sallan jam'i bayan da ma ladaddaki da mutum zai samu, misali kamar a wata riwaya aka ce lada 25, a wata riwaya aka ce 27, to banda ma wannan ladan akwai alfarma ta musamman. Malamai suka ce sahul mamumi ya hamiluhul imam, wato mantuwa da liman zai yi, rafkanuwa da mamu zai yi, kai nake so in ce rafkanuwa da mamu zai yi, limaminsa zai ɗauke masa. Yanzu misali in kai kaɗai ne kake yin sallah, a duk lokacin da fa ka sani idan ka manta da faɗar sami Allahu liman hamidahu sau biyu, kabili za ka yi. Amma in kana tare da liman ne fa, ba ruwanka, daga farkon sallah har ƙarshe kar ka ce komai, sallar ka ta yi. Saboda me? Saboda alfarma da aka yi maka na koyi da liman. To Allah ya ganar da mu. Sai ya ce wal jaharu, da kuma bayyanawa, fi ma yujharu fihi, a yayin da ake bayyanar da karatun. Wa kullu takbiratin sunnatun, dukkanin kabbara sunna ce, illa takbiratal ihrami, banda kabbaran harama, fa innaha, ita kam fardun, wajibi ne ga limami da mamu da mai yin sallah shi kadai, wajibi ne. Duk wanda ya manta da kabbaran harama bai da sallah, kama takaddama, kamar yadda bayani ya gabata. Wa sami Allahu liman hamidahu, da kuma fadar sami Allahu liman hamidahu sunna ce a lokacin da lil imami, ga liman, wal munfaridi, da kuma mai yin sallah shi kadai. A lokacin da limami yayi ruku'i, in zai dago cewa zai yi sami Allahu liman hamidahu, mamu wanda suke bayansa sai su ce rabbana walakal hamdu. Lil imami, ga liman, wal munfaridi, da kuma wato mai yin sallah shi kadai. Wato akwai waɗansu wanda idan suna koyi da liman, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, sai su ma sun sake cewa sami Allahu liman hamidahu, sannan su sake cewa rabbana walakal hamdu. Gaskiya bayanin da ya fi bayyana, ya fi fitowa fili, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, kai mamu ka ce Allahumma rabbana walakal hamdu. Wannan wanda aka ce hadisin da yake cewa iza qala al-imamu ghayr maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. To wannan ana bayani ne akan abin da ya shafi wato idan liman ya kammala karatun Fatiha, Liman zai ce amin, kuma ku ce amin. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa innahu, yadda al'amari yake, man wafaka ta aminuhu ta aminal mala'ikati, duk mutumin da faɗar amin ɗinsa ta dace da faɗan amin na mala'iku, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi, an gafarta masa dukkan zunubansa. So saboda haka a duk lokacin da liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, to kuma mu ku ce amin. Wannan kenan. Wal julusul awwalu, da kuma zama na farko, waza'idu, da kuma ƙarawa ala qadri salami, a bisa ga wato gwargwadon lokaci na sallama. Misali, a tahiya ta ƙarshe akwai abubuwa kamar haka. Idan mutum ya karanta attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Abin da yasa wannan tahiya Imamu na Malik ya ɗauki wannan tahiya, dalili shine akwai lokacin da Abdullahi ɗan Umar ya zo ya tsaya a gaban sahabbai, ya tsaya ya ce, ku ji, zan koya muku tahiya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Abdullahi dan Umar sai ya karanta irin wannan tahiya da Maliku ya rawaito a cikin muwatsansa. Daga cikin sahabbai babu wani wanda ya yi wa Abdullahi dan Umar inkari. Kun ga malamai suna cewa asumtu rida, tunda sahabbai sun yi shiru ba su yi wa Abdullahi dan Umar inkari ba, wannan yana nuna maka cewa lalle abin da Abdullahi dan Umar ya koya musu daidai ne, hakan take. To a lokacin da mutum ya je shi abduhu wa rasuluhu, ana so a karanta salatin annabi a tahiyya ta ƙarshe kenan. Amma a tahiyya ta farko ba a so a tsawaita zama. A tahiyyan farko daga zaran kai limami ne kuma yin sallah kai kadai, daga zaran ka kai abduhu wa rasuluhu kawai ka miƙe. A tahiyya ta ƙarshe, ma'ana a tahiyya ta biyu, idan aka je abduhu wa rasuluhu, aka ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, ayi addu'o'i. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sai ce minas julusi sani, daga zama na biyu, wa raddul muqtadi, da kuma mayarwan wanda yake koyi da liman, ala imamihi, ga limaminsa, assalama, da yin sallama. A Malikiya sallama uku ake yi: assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan idan akwai wani a hagunka kenan, sallama uku ake yi. Idan babu kowa a hagun ɗinka, to sallama biyu ake yi. Misali, ga liman a gabana, ga wani a damana.